Na rantse da Allah, Annabi ya faɗi haka. Don in ba mu yi imani da haka ba, ba mu yi imani da Allah ya kiyaye addinin ba. Saboda za su ce kana ta jijiyar waya akan hadisan nan, ka sani ma ko ba su inganta ba. A wallahi mu mun koyi ilimin hadisi, ba alfahari muke ba, mun iya. Na rantse da Allah jama'a, yadda na san cewa yanzu na iya aikin technician na jarida, na jona microphone ɗin yana shiga cikin kyamarar nan, na rantse da Allah yanzu muryata tana shiga cikin kyamara ko ba ni da shakka ko haka kuma na koyi kanikancin ilimin hadisi. Na rantse da Allah na gane ya inganta, wallahi ba ni da shakka Annabi ya faɗi. Don haka zan mutu zan iya kashewa akan wannan, ba ni da shakka whatsoever. Wallahi innahu la haqqun misla ma annakum tantiqun. Amma kawai su zo su shakkantar da ku game da hadisan Annabi, gobe kuma sai a zo a shakkantar da ku game da me? Qur'ani. Jibi kuma sai a zo a shakkantar da ku game da musulunci. Gashi nan Sarkin Sakkwato abin da yake faɗi kenan, ce kuna ta faɗa akan addini, ai sai an je lahira za a tabbatar wa yake da gaskiya. In the name of Sarkin Musulmi. Amma wannan magana da muka jira nan ta Malam Abubakar Gumi ta wayar da mu. Malam Abubakar Gumi ya ce Sarkin Sakkwato, aka ce Sarkin Musulmi, sai ya ce a'a, ai Turanci na fassara, Sultan of Sokoto. Aka ce Sultan of Sokoto, Sarkin Sokoto. So mukamin da yake riƙe da shi ba Sarkin Musulmi ba ne, Sarkin Sokoto. A Sarkin Musulmi ba ne, Sultan of Sokoto haka aka ce kuma haka.